أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yan uwa masu kallon mu gida da waje, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na hanyoyin sadarwa na zamani. Shiri ne da muke tare da Malam Baban Sadiq, wanda ya ɗauko mana bayani akan abin da ake nufi da hanyoyin sadarwa na zamani da kuma intanet da sauran abubuwan da ake amfani da su wajen sadarwa. Malam Baban Sadiq dai, kamar yadda muka sani, limami ne a masallacin Juma'a na Garki Village, kuma marubuci ne, a sanannen marubuci ne a jaridar nan ta Aminiya, musamman shafukan da suka shafi hanyoyin sadarwa da kuma kimiyya da fasaha. Malam Baban Sadiq, barka da zuwa.
Barka da.
To a kamar makon da ya wuce, Malam Baba Sadiq, ka ɗauko mana bayani masu dama akan hanyoyin sadarwa na zamani haƙiƙa. Kuma ka yi mana bayani akan intanet da email da SMS da MMS da kuma Bluetooth hakan nan. To duk mun san wannan, amma akwai wani ƙari a cikin waɗannan hanyoyin sadarwa na zamani ko iyakansu kenan waɗannan abubuwan da muka?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayanai suka fara zuwa a makon da ya gabata kan abin da ya shafi hanyoyi na sadarwa din, bayan mun yi bayani takaitattu dangane da abin da ya shafi kayayyakin sadarwa din da muke kira communication devices. Yawwa. So a yau insha Allah za mu ci gaba da bayani akan waɗannan hanyoyi. Kamar da na faɗa a baya, akwai hanyar internet, akwai fasahar email, akwai fasahar short message service, ma'ana SMS kenan, akwai wanda muke kira text, sannan kuma akwai fasahar MMS kenan, ma'ana multimedia service. Duk waɗannan manhajoji ne da ke cikin wayar salula waɗanda ke taimakawa wurin aiwatar da sadarwa. Sannan bayan nan mun taɓo bayani takaitacce dangane da abin da ya shafi Bluetooth, ma'ana fasahar Bluetooth kenan. Da Turanci akan kira shi Bluetooth technology kenan. So wannan fasaha ce, kamar da na yi bayani, wacce ke taimakawa wurin aiwatar da sadarwa a ainihin takaitaccen tazara, ma'ana short range. Yawa, bayan ita kuma akwai fasaha ta gaba wacce a yau insha Allah za mu yi magana akai, wadda ita ce fasahar infrared. Fasahar infrared fasaha ce ita ma ta taimaka, wacce ke taimakawa wurin aiwatar da sadarwa.
Kamar Bluetooth.
Eh, kamar Bluetooth. Abin da ya haɗa tsakaninsu shine dukkansu suna jikin wayar salula, kuma duk wanda ke ɗauke da wayar salula ko kwamfuta mai ɗauke da wannan fasaha, idan ya kunna, kai ma za ka iya amfani da taka ka kunna, sai ka tura masa saƙo. To sai dai fasahar Bluetooth ta fi infrared aikawa da bayanai cikin sauri. Abu na biyu kuma, ta fi fasahar infrared aikawa da bayani mai yawa. An gane? Sannan bayan haka ta fi infrared wurin aikawa da bayani dangane da abin da ya shafi tazara. A yayin da na Bluetooth kana na infrared kana buƙatar sai ka haɗa wayoyin wuri guda, ka ɗan haɗa, ka ɗan gwama su kusa haka. Wasu ba yawa Yawa, sanda mu muke JJC a farkon fitowar infrared, za ga an haɗa waya sai an maka haka.
Sannan saƙon ya iya tafiya. To.
To duk wannan gaskiya kuskure ne. Almuhim dai su zamanto gab da gab.
Gab da gab.
To amma a Bluetooth, idan ina zaune a nan, wanda ke can ƙarshe a cikin studio zai iya kunna tasa in aika masa da saƙo. Kamar yadda na bayani, infrared hanya ce ta aikawa da saƙo. Abinda kalmar infrared ke nufi, kalmomi ne guda biyu murakkab, wanda asalinsu kalmar Latin ne da kalmar Turanci. Kalmar Latin ita ce infra ɗin, ma'anar infra shine below. Below ma'ana ƙasa da abu. Red kuma, kamar yadda muka sani, me ake nufi da red? Launin ja.
Launin ja ne.
Ma'ana ƙasa da launin ja. Wasu sinadarai ne na haske. Idan muka koma ɓangaren ilimin manzir ko manazir, ma'ana ilimin abin da ya shafi launi.
A duniya muna da launuka kusan bakwai. Ba launuka na bakan gizo da muka saba sani ba. Yawa.
Na asali.
Akwai launi na haske wanda yake gamamman haske, idan ka fita waje yanzu nan ko da babu rana ko za ka ga haske ko ba za ka gani ba in dai dare bai ba.
Hakika akwai haske, Akwai haske.
Ko da babu rana.
Ko ba rana
To wannan hakika normal haske kenan. Akwai haske na ainihin rana, shi muke kira sunlight. An gane? Sannan akwai haske wanda yake na x-ray, ma'ana hasken abin da mai fasahar x-ray kenan. Haske ne wanda yake mai kaifi, wanda ke ratsawa cikin fatan jiki ya hasko abin da ke ciki.
Na awo kenan in za a mutum
Na awo wanda ake amfani da shi a asibiti da sauransu. Duk da yake yana da abin da ake kira radiation, sinadarai waɗanda suke ɗauke da wasu illoli hakan nan, kamar yadda bayanai sun gabata, yana daga cikin abin da na amsa tambaya a cikin jaridar Aminiya a wannan mako. Sannan bayan nan akwai haske da ake kira ultraviolet, haske na inna lillahi kenan. Malamai kimiyya suka ce wannan haske na rana, ita rana kamar yadda muka sani, yadda suka gama, wallahu alam, kamar yadda muka sani idan muka kan haka abubuwa ne wanda kawai sai dai iya abin da dan adam ya iya yi. Da rana da wayannan duniyoyi da muke rayuwa cikin su, da waɗanda suke gaba da mu da wanda suke baya da mu, gaba dai kusan suna abin da ake kira parallel ne, suna ainihin level guda. Ma'ana ba wani na saman wani ba ne mubasharatan.
Suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa.
Eh, kafada da kafada, ma'ana a kan horizon guda suke misali. Saboda haka idan rana ta cillo haske, iya gwargwadon gamewa hasken, iya gwargwadon yadda yake game duniya misali, tunda kuma rana ita ma tana juyawa, duniya ta tana juyawa kamar yadda muka san ayoyi cikin suratul Yasin da sauransu.
Shamsu tajri li mustaqarrin
Yawa, na'am, insha Allah. So wannan ya taimaka wurin samar da haske ko zafi, tasirin zafin rana nau'i biyu. Nau'i na farko shine wanda yake kafin ya zo abin da ake kira abin nan atmosphere na duniya. Ma'ana atmosphere shine iya level din da bai wuce daga nan yanzu idan ka tashi daga nan ƙasa ka cilla sama, in ka yi tafiya kilomita 65, to kana daidai iya level din haske na ranar da ta hasko duniya kenan.
A'a.
Amma da zaran ka wuce wannan level na ainihin wato bai da suna kilomita 65, to za ka shiga duhu.
A'a, ma'ana rana dama tana ƙasa ne?
A'a, ba ƙasa take ba.
To.
Na gaya maka haka, yanzu duniyar nan tana nan misali, rana tana nan misali, sai rana ta hasko, kaga zai zama to ya game duniyar ko?
Eh.
Amma ba gamewa ne wanda yake gaba ɗaya ko ina da ko ina ba. Gamewa ne ya game gudaddu ƙasar. Yanzu misali idan na ɗauki tocila, na riƙe wayar salular, na ɗauko tocila yanzu na haska, zai haska wayar gaba ɗaya ko ba zai haka ba?
Zai haska.
Da sama da ƙasa ko? Kuma za a samu gejin hasken ma in dai akwai zai ba a cikin, zai hasko watakila har nan.
Zai haska. Eh, ƙwarai.
Amma ka ga nan fa akwai wannan hasken?
A'a.
Babu. Can sama fa akwai?
Babu.
Babu. To haka duniya take. Saboda haka yanzu nan inda zaka shiga jirgi, idan kuka yi can sama sosai, kuka wuce iya takin inda atmosphere take, to duhu ne. Ka gane ai, duhu ne.
Fahimta.
To wannan hasken na rana kenan. To akwai abin da ya kira ultraviolet, shine wanda bai riga ya cakudu da ainihin iskar da ke bugawa a wannan duniyar ba. Shi kuma wannan kaifin hasken shi ya sha bamban, shine wanda baya iya ilahirin inda wannan duniyar take. To shi kuma wannan hasken shi ma tasirin shi daban. To akwai kuma hasken da ido bai ganin shi, ƙasa yake da ganin ido, to wannan shi ake kira infrared. To shi kuma wannan ana amfani da shi a wayoyin salula wurin aiwatar da sadarwa.
Wannan kenan da muke magana.
Eh, sannan ana amfani da infrared har wayo haske, launin haske na infrared ana amfani da shi wurin aiwatar da abin da ya shafi dafa abinci. Yanzu na akwai da dama cikin electric cookers ko kuma wanda suke nau'in ceramics, ma'ana ceramics wani irin dutse haka mai kama da marble haka. Akwai su, za ka ga zane ne kawai a jikinsu, iya zanen da aka yi iya nan ne zafin yake. Asalin zafin da ke dafa wannan abincin shine abin nan hasken infrared. Idan aka jona da wutar lantarki, wutar lantarki shi zai trigger, ma'ana shi zai zaburar da wannan zafi na infrared, shi kuma zai tafasa wannan abincin da ke ciki. Wannan haske na infrared kenan. To ana amfani da shi a cikin wayar salula wurin aiwatar da sadarwa. To amma a halin yanzu galibi samuwar Bluetooth ya kashe wa wannan fasaha kasuwa, shi yasa galibin kamfanonin wayar salula ba su amfani da wannan fasaha a halin yanzu. Amma shi ma yana da tasiri sosai. Kamar da na yi bayani, lafazin infrared yana nufin below red kenan, ma'ana ƙasa da ja. Ma'ana hasken da yake ja shine idon ɗan adam ke iya gani. Shi yasa yanzu kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Nur, akwai haske kaga a cikin teku, amma hasken launi daban-daban ne.
Akwai teku.
Muka duba wannan aya da ke bayani akan haske, akwai inda zaka je hasken gaba ɗaya zai bice ba ka daina ganin ja, sai me, sai duhu kawai gaba ɗaya.
Ba shakka. Kana ƙasa haske yana tafiya.
Kaga irin Yana tafiya.
Kana ƙasa yana
To a ka'ida duk abin da haske bai taba shi, to ido ba zai iya ganin shi ba.
Allahu akbar.
Wannan shi ne. Bayan nan akwai fasahar da ake kira satellite TV kenan.
Eh, to malam, kafin mu tafi maganar satellite TV din. So babban abin da za a iya rabewa tsakanin Bluetooth da infrared din, Shine nesa da kusa.
Ni tazaran aikawa da yawan mizanin abin aikawa, ma'ana yawan megabyte na aikawa.
Eh. Mm.
Yanzu misali idan ina da waƙa ko abin nan jakar bayani na sauti, afwan, bari amfani da wannan kalma, wanda ya kai megabyte 10, ba zan yi aika shi ta hanyar infrared ba, amma ta hanyar Bluetooth zai je.
Eh, da za a aika. Mm. Eh. Mm. To, zai tafi.
In fasa in ma ya kai 50, ta hanyar Bluetooth zai tafi.
Mm.
Sannan iya gwargwadon yadda waya ta kai da girma da inganci, iya gwargwadon yadda abin nan Bluetooth ɗin ta yake da girma.
Mm. Mm. To akwai wasu wayan da suke ɗauke da infrared ɗin amma ba su ɗauke da Bluetooth, ko kowace waya tana iya ɗaukan duka biyun?
Zai wahala ka samu waya mai ɗauke da Bluetooth da infrared. Ai abubuwa da guda biyu zai zama to tahsilul hasil kenan.
Au.
Yanzu nan galibi an daina amfani da infrared sai Bluetooth, saboda idan ka sa Bluetooth da infrared a cikin waya, ka bata wa mai wayar lokaci ne, saboda babu yadda za a yi, yana da abin da ya fi ɗaukan mizani, yana da abin da ya fi ɗaukan tazara, nisan tazara, kuma ya je amfani da abin da ke ƙasa da wannan.
Mm. Oh. Eh. Mm. Ah, to ɗaya na maye makwafin ɗaya kenan.
Ya maye makwafin shi ma gaba ɗaya yanzu.
Ah, to na gane.
Insha Allah.
Mm.
So daga cikin hanyoyin sadarwa akwai hanyar amfani da ainihin wato ingantattun shirye-shirye na ainihin wato talabijin, tashoshin talabijin na tauraron ɗan adam, ma'ana satellite TV kenan.
Mm.
A da idan muka dubi irin nau'ukan tashoshin da muke kallo na NTA da sauransu, kana kallo abin dishi dishi ma har ka riƙa jin idon ka na hawaye.
Mm. Eh, ba shakka.
To yanzu nan za ka ga hotuna a jikin talabijin rau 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 yanzu kamar ka kai hannu ka taɓa. So galibi suna amfani da me ainihin wa'incan tauraron ɗan adam da ne bayani a baya, waɗanda aka cilla a sararin samaniya.
Mm. Mm.
Kamar yadda na bayani, akwai tauraro, nau'ukan taurari na ɗan adam a sararin samaniya sama da 300 a halin yanzu.
Mm. Mm.
Sama da 300 suna ta shawagi. Kowanne nau'i akwai wanda ke ba da bayani kan harkar tsaro, akwai wanda ke ba da bayanai na rediyo, akwai wanda ke ba da sigina na TV, akwai wanda ke ba da sigina na bayanai na intanet da sauransu.
Mm. Mm.
Duka suna nan launuka daban-daban daban.
Kowane kala daban-daban.
Yanzu hukumar ƙasar China ma, ƙasar Sin, shekaru 2 da suka wuce ta cilla nata, wanda ke ɗauka da ainihin wato sahu na tauraron ɗan adam masu ɗimbin yawa.
Mm. Mm.
Yanzu nan kusan ma abin da ke faruwa shine hukumar China ba ta buƙatar wani agaji daga wurin wani tauraron ɗan adam da ke wata ƙasa daban. Nata kaɗai sun ishe ta sosai kuwa.
Nata ya ishe ta.
Nata kaɗai sun ishe ta. So wannan kenan.
Kuma wataƙila ma ta iya taimaka ma wasu ƙasashen ta hanyar eh, mm,
Ba ma watakila ba, ai abin da ke faruwa kenan. Da ƙasar da China ta shigo a halin yanzu zaka samu yanzu wayoyin su Tecno ɗin nan da sauransu, kafin zuwa wayoyin Tecno a misali, ai akwai nau'ukan wayoyin salula da ake zuwa da su daga China wanda zaka samu suna da wasu predefined mobile abin nan operating.
mm, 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 mm.
Za ga ma'ana za ga sunayen wasu kamfanonin waya a cikin su gaba ɗaya.
Eh, ba shakka. Mm.
Ba za ka iya browsing ba sai ka kai wani ƙwararre ya jona maka, ya sa maka settings da sauransu.
Eh, ya jona, eh, ba haƙiƙa.
To kaga duk wannan ya nuna cewa suna da nasu tsari daban.
Mm.
Abin da ke kawo su ƙasashen mu kawai sauƙi, saboda mu dama galibi ba kuɗin ba ne da mu sosai, su kuma sai su yi irin wanda ya dace da irin naka.
To, eh, ta inda fata ta fi taushi na akan bi da jima.
Yawa. So wannan shi ne.
Eh.
Sannan daga cikin hanyoyin sadarwa na zamani akwai ingantattun hanyoyin sadarwa na tashar rediyo masu suna satellite radio kenan.
Mm. Mm. Eh.
Kumbo, akwai kumbo na musamman kamar yadda na yi bayani wanda ke aikawa da bayanai na rediyo.
Mm.
Sannan akwai fasahar rediyo a cikin intanet yanzu, akwai fasahar rediyo a jikin talabijin, akwai fasahar rediyo a jikin wayar salula, akwai fasahar rediyo a hanyoyi daban-daban.
Mm. Mm. Mm.
Nau'ukan fasahar rediyo nau'i biyu ne, akwai analog radio irin na baya kenan.
Mm. Mm. Na baya.
Da ka san muka sayi rediyo misali kana so ka kama gidan rediyon Kaduna za ka yi ta mumurɗa fur yawa, kaga to analog kenan.
Eh, a ta murɗawa kana ganin shi yana tafiya, ɗan gejin yana tafiya.
Ai na yi bayani da irin switch nan.
Mm. Mm. Eh.
Amma yanzu akwai kuma ainihin abin da ake kira digital radio.
To.
Za ka ga su ake kira RDS radio, su ne a wayoyin salula na zamani a halin yanzu, wanda kawai idan ka shiga kawai lambobi ne kawai za ka matsa cin.
Mm. Lambobi kenan. Mm. Mm.
Wasu za ka yi scrolling ne da maɓallan wayarka, amma kamar irin wayannan wayoyin masu shafaffun fuska, kawai matsawa kawai haka za ka yi ka taɓa, kana taɓawa kawai sai ka taushin na gudu nan take sai su nemo tasha kawai shikenan.
Maɓallan, eh. Mm. Kai tsaye yana tafiya, eh, ya kawo maka abin da kake so.
So abubuwa aiki suke aiwatarwa wanda yake mai ɗimbin yawa a taƙaice wanda ke.
Eh, amma a satellite ɗin nakan ga wani lokaci in mutum ya buɗe musamman na talabijin yana kallo, in ya ɗan yi shige-shige sai ka ga sun rubuta text, ma'ana inda ake aikawa da saƙo a jikin na talabijin.
Eh. Eh.
Ban sani ba shi ma ana amfani da wannan satellite ɗin ne wajen tura saƙo ko kuwa dai wannan yana da nashi tsarin daban.
Eh. A'a. Wato abin da ke faruwa, tasha ta talabijin akwai ayyuka da ake aiwatarwa na sadarwa masu ɗimbin yawa.
Eh. Mm. Mm.
Sai idan ka je wurin za ka ga haƙiƙan abin da ke faruwa.
Yake da bambanci.
Wasu lokuta an ka je wasu wuraren ma sai ka yi dariya.
To.
Wai yaro ya tsinci haƙori.
Haƙori, eh.
Akwai wata ƙa'ida guda ɗaya wacce ake kira black box theory.
Mm.
Ƙa'idar black box.
Mm.
Kwanakin baya saboda ƙarancin irin wannan kalmomi cikin Hausa na sanya mata suna ƙa'idar a ci ɓaure banda tona cikinsa.
Eh. Banda tana cikinsa.
Abin da ƙa'idar black box take nunawa shine yanzu wannan wayar salular muna aiwatar da abubuwa da dama a ciki ai ko, amma wa ya san yadda abun yake faruwa?
Mm. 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 Mm.
Ma'ana mutum nawa ya san ya ake yi waya call ya shiga?
Mm.
Yanzu muka fara bayani akan yanzu misali ɗau wayata na kira kai, kai da kake zaune nan.
Mm.
Kafin wannan kirar, kafin wayarka ta fara ringing, abubuwa da dama ne ke faruwa yanzu.
Mm. To.
Sai wannan wayata sai ta nemo inda ainihin kamfan, inda ainihin wato layin ka Yake hakikatan.
Kamar ni ina aiki da MTN, kai kana aiki da
Ba wannan ba, ko a MTN ɗin, wataƙila ba nan garin ka saya ba, a wani gari ka saya.
Eh, hakika.
To inda ka fara amfani da wayar salular ka, akwai abin da ya kira abin nan ga ya sala, suna nan dai tashoshi da daban-daban daban waɗanda suke aikawa da sadarwa. Kowace tasha kuma tana taskance bayanan waɗanda ke wannan. Yanzu a nan unguwar idan akwai akwai zango guda na MTN a nan wanda ke ɗauke da ainihin antenna na MTN, to duk waɗanda ke ɗauke da wayar salula na MTN a nan, wannan zangon ya taskance su.
Zango zango yanda
Saboda haka duk wanda ya kira, in ya kira zai je ainihin wato rumbun bayanai na MTN, su kuma daga nan rumbun bayanai sai ya cillo, sai ya gashin wannan mai wannan nan ma a wace unguwa yake, sai ya ce ya unguwa kaza yake, sai a cillo zuwa wannan receiver nasu da kenan. Ita kuma receiver sai ta neme ka a ina kake. In kana wata unguwa ne, sai ta aika maka da saƙon can.
Kuma duk a cikin 'yan sakas?
'Yan sakanni, 'yan daƙiƙu sosai kuwa.
Allah.
Insha Allah, wannan shine abin da ke faruwa.
To.
Na'am. So a taƙaice wayannan su ne hanyoyi na sadarwa. Akwai wasu da dama, amma wayannan su ne muhimmai. Kuma galibi zaka samu akwai tadakhulat a cikin su, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan, shi yasa bayanai ke zuwa a game.
kai Magana satellite na TV hakan nan, to akwai wani satellite ne na rediyo wanda yake
Eh, akwai satellite radio kamar yadda muke da satellite TV. Ma'ana nau'ukan, yanzu misali idan kana da Nilesat, ma'ana ko Arabsat misali, ko kuma kana da DSTV a gidanka, yadda zaka buɗo ga tashoshin turanci a tashoshin talabijin, akwai inda za ka koma daga jikin remote ɗinka ka shiga ka ga tashoshin mai radio.
Radio.
Zaka saurari BBC, zaka saurari, to so wannan kaga satellite radio suke suna amfani da satellite ne wannan.
Sautin za a ji dai ta talabijin ɗin.
Sosai kuwa, za ka ga ramzi na ainihin wato ma'ana symbol ko tambarin kamfanin da ke ɗauke da wannan tasha, kuma ka riƙa jin bayanai.
Shi ba hoto, sai dai zaka ji sauti.
Yawa, so a taƙaice da zo ina bayani akan black box theory da ce ka'ida ce wacce za ka ga abu na faruwa amma baka san ya ake me yake a cikin hakikanin abun ba. To shi da abin da ke faruwa yanzu, idan kana kallon talabijin kuma aka ce program da ake kai tsaye ne, kaga live kenan ko?
Eh, live ne.
To zaka iya tura musu saƙon text ko da ba a nan Najeriya ba ne. Abin da zaka yi kawai shine ka tabbatar ka shigar da code, ma'ana ainihin kalmomin da suke na wannan ƙasar ne. Kamar da ka sani, kowace ƙasa a duniya tana da code ɗinta, ma'ana lambobi na musamman wanda yake banci wannan ƙasa, wanda ake amfani da su wurin aiwatar da sadarwa. Na Najeriya shine 234. Saboda haka idan a Najeriya tashar take, sai ka aika da, sai ka fara sa +234 ko 00234, sannan sai ka sa lambobi. To in ka tura da saƙon text ɗin, kana turawa, in dai shirin kai tsaye ne, nan take za su karɓa. Idan suka karɓa, suna da tsari na waɗanda ke zaune nan take a jikin shasha, ma'ana a jikin screen ɗin, ainihin inda ainihin na'urorin suke, su kuma sai su shigar da wannan bayanan take, sai ga yana nunawa a jikin screen. Idan kuma ba kai tsaye ba ne ake yin shirin, kaga wannan shi fa komai sauƙi ma, ya cire wando ta ka. To kaga wannan kawai sai su sa a lokacin da suke buƙata, sannan a nuna kamar yadda abubuwa suke faruwa.
To waɗannan su ne hanyoyin sadarwa ɗin Kaɗan daga ciki, tunda ba duka ne ba malam ma ya kawo.
kaɗan daga cikin su kenan.
To akwai fasahar sadarwa na zamani a Najeriya, misali za a iya samu a wannan ƙasan, za a iya samu a wancan ƙasan, ƙasashe dai daban-daban. To mu ma nan Najeriya misali muna da wani tsari na fasahar sadarwa na zamani a keɓe wanda ya bambanta da sauran ƙasashe, ko kuwa a duka ɗaya ne kuma ana tafiyar da abu gaba ɗaya?
A'a, duk abu ne guda. Shi yasa a baya na yi bayani akan abin da ya kira network convergence. Ma'anar network convergence shine haɗa zumunci tsakanin kayayyakin sadarwa. Wannan zumunci na saduwa ne, yana samuwa ne kamar yadda na yi bayani ta hanyar kayayyakin sadarwa da hanyoyin sadarwa da kuma ƙa'idodin da ke haɗa alaƙa tsakaninsu. So wannan kenan. Wannan kuma shi yasa kowace ƙasa in dai akwai wayannan ƙa'idodi ko wayannan kayayyaki ko wayannan hanyoyin sadarwa, ana so ko ba a so sai sadarwa yayi. Sai dai in wata ala za a samu ta musamman wacce za a yi amfani da ita wurin dakushe sadarwa, amma ba wai dan a ce babu ba. In dai aka samu dalili, sai an samu illa. Ma'ana aka samu illa, sai an samu abin da zai haifu sanadiyar wannan illa da aka samu. Yo, wannan shine.
Duk lokacin da aka samu dai matsala, dole za a binciko abin da ya
A'a, abin da nake nufi da illa, duk lokacin da aka samu dalilin da ke haifar da saduwar wani abu, to sai an samu faruwan wannan abin ya faru.
Yawwa, to ai illa.
Yanzu misali idan yunwa, idan kaga mutum na cin abinci hap hap, alamar me kenan ya koro shi ko ta koro shi? Yunwa ya koro shi.
Yunwa ne,
To kaga yunwa ita ce illa da ta sabar da me? Cin abinci.
Ma'ana dalilin kenan.
Yawa, dalili, afwan, to bari amfani da kalmar da ta fi shahara. So a Najeriya mu ma, tun da Najeriya ƙasa ce daga cikin ƙasashen duniya, to mu ma wannan tasirin abin da ke faruwa a sauran ƙasashe mu ma dole ya shafe mu, ko dai a gurgunce ko kuma ta hanyar da yake a kowace ƙasa. Iya gwargwadon tsarin da ke ƙasar ku, iya gwargwadon yadda al'amura za su tafi daidai. Iya gwargwadon yadda aka samu rashin tsari a ƙasa, iya gwargwadon yadda abubuwa za su tafi a gurgunce. Wannan shine abin da ke faruwa. To amma a Najeriya, Wayannan hanya ko kuma wannan tsari na sadarwa na zamani ya zo Najeriya, ba zan ce cikin jinkiri ba, ko kuma ba zan ce ya yi latti ba lokacin zuwa, amma a lokacin da ya zo mana, wato wasu ƙasashe da dama sun riga sun ci gaba.
Sun yi nisa.
Yawa, sun yi nisa. Ba ka daina tunanin wa ƙasashen Turai ko wani abu, a hatta ƙasashen da ake ganin kamar ƙawayen Najeriya, irin su ƙasar Malaysia, irin su ƙasar Indonesia, an daɗe da samun irin wannan tsari.
Masu tasowa.
To amma mu saboda yanayin yadda muka yi ta samun yan mushkiloli haka kan tsarin shugabanci, sai zama to abin bai zo mana ba da wuri. Kafin wannan lokaci da muke ciki, kwamfutoci da wayar salula ba su yaɗu a Najeriya ba. Na san tabbas a Najeriya akwai kwamfuta shekara ta 1982, irin su 1982, akwai irin su abin nan kwamfutocin IBM da ake kira DOS, ko waɗanda suke amfani da babbar manhaja na kamfanin Microsoft mai suna DOS, ma'ana Disk Operating System kenan. Su wa'annan a lokacin da muna da su a Najeriya tabbas, musamman a garuruwa irin Kano da Kaduna, inda za ka samu galibin marubuta littattafai irin na soyayya da ake kira Kano Market Literature, duk galibi da su aka yi amfani aka bubbuga wayannan littattafai. Kaga akwai kwamfutoci amma ba su da yawa, kuma galibi za ka same su a shagunan sarrafa bayanai irin business centers ko kuma wasu daga cikin kamfanoni haka na masu zaman kansu.
Business
Amma hukumomin gwamnati galibi za ka samu babu kwamfutoci a tare da su. Abin da ya fi shahara a wancan lokaci galibi shi da abin da ake kira ma'ana irin keken rubutu, typewriters kenan. Daga baya ne da aka dan samu ci gaba ake amfani da irin IBM typewriters, electronic typewriters. Amma in ba ka ba da irin wanda kana matsawa yana kacal kacal ɗin nan, digit abin nan analog typewriters kenan, to su ake amfani galibi. Sannan a ɓangaren wayar salula zaka samu lokacin nan kamfani guda ne kawai ke ba da layukan waya ko kuma layukan tarho waɗanda ake kira landlines kenan. Ita ce hukumar sadarwa ta Najeriya mai suna Nitel. Kuma ya zuwa shekara ta 2000, in ban mance ba, layukan da ake amfani da su na tarho gaba ɗaya ba su wuce 500,000 ba gaba ɗaya a Najeriya.
Tarho na Gida wannan na ƙasa.
Eh, na gida na ƙasa gaba ɗaya ba su wuce 500,000 ba. Kuma galibi a lokacin nan saboda suna amfani da wani tsarin sadarwa da ake kira analog abin nan system ne. Su analog, kamar yadda na bayani, tsari ne wanda yake da wahalan wuyan sha'ani kafin ka samu yanayin sadarwa. Ɗaya daga cikin oganni na office kwanakin baya yake gaya min cewa a da idan yana so ya yi waya zuwa garinsu, so yakan je, in ya je ya zauna wasu lokuta sai kusan awa 3 kafin a samu layi. Za a zauna a dinga bugawa, a dinga bugawa, a dinga bugawa, da ƙyar abin ke shiga.
Na karan ɗin na
Yawa, irin na karanin nan gaba ɗaya da sauransu, ci da ƙarfi. So galibi irin su ake amfani da su saboda tsarin gaba ɗaya zaka samu tsari ne irin na da ba.
Na da.
So a taƙaice wannan shine halin da Najeriya ta kasance a ciki a wancan lokaci. Zan iya tunawa a lokacin nan da wahala ka ga wani abu mai suna kwamfuta. Duk wanda ya san kwamfuta a lokacin gani ake kamar ya zo daga wata ƙasa ko daga wata duniya daban, saboda a lokacin da ana ganin ai wato Ba su da yawa, ba su da yawa, cinyewa ne wai a ganka ka san ilimin kwamfuta ko wani makamancin wannan.
Masu ilimin ba su da yawa.
So a taƙaice wayannan su ne. Hatta waɗanda ke makarantu na jami'a za ka samu za su fara karatun daga farko, daga ajin farko har zuwa ajin ƙarshe, su gama su je su yi sabis, amma ba su taɓa ganin kwamfuta ba. Akwai ɗaya daga cikin abokanai na wanda Allah ya hore wa ilimin sarrafa kwamfuta ka misali, ina ganin kwata-kwata bai wuce cikin shekara na 1996 ko da biyar, a lokacin da yana aiki a wani shago na sarrafa bayanai, ma na business center. Asalin mai shagon ƙanwarsa ta gama digiri a jami'ar Enugu, sai ya kawo ƙanwar ta zo shagon don ta taimaka tunda tana da digiri akan computer science, akan kimiyyar kwamfuta. Abin mamaki da ta zo, shi wannan bawan Allah abokin nawa diploma yake da shi hakan harkar sarrafa kwamfuta, shi ya koya mata yadda ake taba kwamfuta, ita bata ma taba ba.
Da yake ita shi ita
Ita ta karanta abin kawai gaba ɗaya, shi a aikace ku. So da karki ya ce ma da ya ga za ta bata masa lokaci, kawai ya samu tebur da kujera ya faka ta gefe ya maida ta zama kashiya kawai.
Shikenan.
Sai je ci gaba, saboda da wanne zai ji da aikin da jama'a ke badawa a biya kuɗi ya yi koko da koya mata, kawai ya faka ta gefe ya maida ta kashiya. So a taƙaice dai, wato ilimin ne kawai ake da shi, amma babu kayayyakin da ake amfani da su wurin tabbatar da ilimin.
Wajen Tabbatar da ilimin.
So wannan shine abin da halin da Najeriya ke ciki kafin shekara ta ainihin 2000, kafin mu samu kama a irin wannan yanayin da muke ciki yanzu.
To Kafin mu samu kama irin wannan yanayin da muke ciki, jama'a masu kallon mu nan cikin studio da kuma waɗanda suke waje, ina ganin za mu ɗan leƙa hutu rabin lokaci, mu ɗan ba Malam Sadi sha iska da mu wanda muke cikin studio. Kada ku yi nisa, masu kallon mu, a tsaya kusa da akwatin talabijin insha Allah.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci wanda muka dan huta muka sha ruwa. Yanzu mun dawo muna tare da Baban Sadiq kamar yadda muka sani da yake mana bayani game da ainihin hanyoyin sadarwa na zamani. Ya dan yi mana tsokaci dangane da yadda aka samu fasaha sadarwa na zamani a Najeriya. To malam, in mun gama wannan abu, wani lokaci ne ko kuma ya aka yi waɗannan sadarwa na zamani a Najeriya ya bayyana? Misali in za mu magana akan bayyana sadarwa na zamani a Najeriya.
To, kamar yadda ka yi bayani, ko in ce saɓanin yadda ka fara tabbatarwa, bayanin da ne a baya kan halin da ƙasar ke ciki ne dangane da abin da ya shafi sadarwa.
Sadarwa, eh.
Cewa babu hanyoyi ingantattu sanadiyar rashin kayayyaki na sadarwa masu inganci da kuma hanyoyin sadarwa masu inganci, wanda hakan ya sa a lokacin nan gaba ɗaya in ka duba abin da ake da shi wanda ake aiwatar da sadarwa da shi, galibi wayar tarho ce ta kan tebur, ma'ana landline kenan.
Eh, ba shakka.
Su kuma gaba ɗaya a lokacin nan, duk da cewa in ka duba adadin 'yan Najeriya ya kai kusan miliyan 100, amma waɗanda ake da su Masu layi kafin shekara ta 2000 nake nufi, masu layin wayar tarho ba su wuce 500,000 ba, ko miliyan 1 ba kai ba.
Tun ma a wannan lokacin kenan.
A wannan kenan. So amma abin da ya haifar da samuwar wayannan abubuwa a halin da muke ciki yanzu, za mu yi magana akan shi nan gaba insha Allah.
Allah.
Amma yanzu za mu zo za mu ɗauki tafarkin titin tarihi, mu ga abubuwan da suka wakana daga shekaru 23 da suka gabata zuwa halin da muke ciki yanzu.
To.
Saboda Bahaushe yana cewa waiwaye adon me?
Adon tafiya.
Adon tafiya. Burbushin abin da za mu iya kira da suna tsari ko kuma ingantaccen hanyar sadarwa da ya fara samun Najeriya, in ka cire wancan tsari na sadarwa na wayar salula, ko in ce na tarho misali.
Tarho, eh, wayan
Yawwa, to shi ne a shekara ta 1994, ma'ana 1990, a shekara ta 1990 dai, 1990 kenan.
1990 daidai.
An samu wani ƙoƙari da wata jami'a da ke ƙasar Canada mai suna University of McMaster. University of McMaster, ma'ana jami'ar McMaster da ke ƙasar Canada, ta zo ta haɗa haɗin gwiwa tsakaninta da jami'ar Kwara, ma'ana University of Ilorin kenan. Kamar yadda kake san ana samun ƙawance irin tsakanin jami'a da jami'a.
Jami'a, shekara 23 da suka gabata.
Da suka wuce, shekara 1990 kenan.
1990.
Ta zo wannan jami'a, watakila akwai wasu project da suke da shi a nan, ban sani ba, wallahu alam. Amma a bisa bayanai da suka bayyana mun na tarihi, na fahimci jami'a ita ce jami'ar farko da ta zo ta sanya wata ƙa'ida ta sadarwa wanda ake iya aikawa da email daga jami'ar Ilorin zuwa jami'ar McMaster kadai. Wannan one way communication ne. Kawai.
Baka sani ba in akwai wata yarjejeniya a baya ko?
Eh, yawa, ban sani ba. Sannan kuma ban san da wace irin ka'ida ba dai gaskiya wannan tsari na aikawa da sako ke kasancewa, amma na kira shi da suna email saboda tsarin aikawa da sako ne ta hanyar siginar lantarki, ma'ana electronic communication ke kasancewa wannan tsakani kenan.
Ishara kenan.
To wannan shi da ƙoƙari na farko da aka fara wanda a rubuce zai iya tabbatar da cewa eh, wannan shine lokaci na farko da aka fara, ko in ce Najeriya ta samu wani abu da za a iya kira hanyar sadarwa mai inganci ta hanyar wutar lantarki. So abu na biyu da ya biyo bayan wannan kuma shekaru 4 baya, ma'ana bayan shekara ta 990 zuwa shekara 994, ma'ana shekarar 1994, Sai gwamnatin Najeriya ta hanyar hukumar sadarwa, ma'ana National Communications Commission kenan, suka yi rajistar babban titin sadarwa na email mai suna POP, wadda ne bayaninsa a baya, ma'ana Post Office Protection Protocol.
To. 94.
Aka yi wa Najeriya rajistan wannan titi na aikawa da saƙonni ta hanyar email kenan a shekarar 1994. Wannan abu da aka yi shi kuma ba wani abu ne wanda ya zama gamamme ba. Wasu ma ba su san an yi ba, ba su ma san ana yi ba, wa kunuwa makwabta. Abin da ya faru ainihin akwai Wato kwalejin kimiyya ko kuma kwalejin fasaha mai suna College of Technology wacce take Yaba da ke can Lagos ne, ma'ana Yaba Tech da ake kira Yaba College of Technology. To wannan Yaba Tech ɗin ita ce kaɗai take da wannan ka'idar. Ma'ana wannan ka'idar an sadar da ita ga kwamfutocin da ke wannan ainihin cibiya ne na ilimi a wannan lokaci. Ta nan kaɗai za ka iya aika saƙon email. Bayan wannan gamayya da aka samu tsakanin jami'ar McMaster da jami'ar Ilorin, to sai wannan wanda ya faru a babin ƙoƙari irin na hukuma wanda ta yi wurin samar da tsarin sadarwa ko titin sadarwa mai suna POP3 na email kenan. A wannan lokacin gaba ɗaya ba a magana intanet tukun, muna magana email ne tukun.
Lokacin ma bai shigo ma ba.
A email ne yanzu ake magana.
Kawai.
Email ita ce fasaha ta farko ta fara isa Najeriya daga cikin nau'ukan fasahar sadarwa. Ta riga wayar salula, ta riga ainihin wato internet misali da ajmaliha da ke nufi.
Gaba ɗaya kaf.
Yawa, gaba ɗayanta kenan. To wannan tsari ita ce, ko in ce shi ne tsarin da ya samu a babin hukuma kenan. Ya zamanto Yaba Technology ko Yaba College of Technology ko Yaba Tech kamar yadda ake kiranta a taƙaice, nan ne kaɗai zaka iya zuwa ka aika saƙon email ta wannan tsari mai suna Post Office Protocol, ma'ana tsarin aikawa da saƙon email tsakanin kwamfuta da kwamfuta zuwa sauran ƙasashen duniya. Amma wancan tsari na farko wanda ya faru a shekara 1990 ya takaitu ne tsakanin jami'a da jami'a kawai, tsakanin jami'ar McMaster da jami'ar Ilorin. To wannan shine ƙoƙari da hukuma ta fara yi, abu na biyu kenan. To bayan nan kuma a shekarar 1997, ma'ana 1997 kenan, sai kuma aka ƙara samun wani yunkuri kuma. A wannan yunkuri ko shi ne samuwar fasahar intanet, nau'in tsarin mu'amala da intanet da ake kira dial up. Ma'anan dial up shi ne akwai hanyoyi nau'uka uku da za ka yi amfani da fasahar intanet. Hanya ta farko, ko dai ya zama ta kana da kwamfuta, ka je ka samu kamfani da ke ba da sadarwa na intanet mai suna abin nan internet service provider kenan, ISP, su baka lamba na wayar tarho, ba wai lamba, ba wai SIM card ba, Lamba na wayar tarho za su baka.
SIM card ba.
So idan suka baka wannan namba, shi za ka yi amfani da shi, tunda tarho ne za su baka, to da shi za ka riƙa amfani ka jona kwamfutar ka, ka riƙa shiga intanet a wancan lokaci.
A wancan lokaci.
To wannan an samu hukuma, ko kuma in ce an samu wani ƙoƙari da wani kamfani ya yi, irin kamfanonin mai, ma'ana irin oil company da ke Fatakwal, yana da office ɗaya a Kaduna, ɗaya kuma a Fatakwal. To da ya zo sai ya kawo kwamfutoci waɗanda suke ɗauke da wannan tsari na haɗa alaƙa tsakanin kwamfuta ta hanyar wayar tarho wanda ake kira dial up. To ya zamanto wannan kamfani shine kamfani na farko da ya sanadiyar zuwar intanet Najeriya a shekara 1900 da ainihin 97.
Najeriya ma gaba ɗaya. To.
Na'am.
1997.
So wannan kenan. Da haka ta kasance. Wannan labari da nake badawa a babin tarihi, akwai Malam Magaji Galadima, wanda shi ne ainihin jami'in gidan yanar sadarwa ta Gamji. Muna jin labarin Gamji, gamji.com.
Muka
So Malam Magaji Galadima shi ne Galadima mai tsidau na Kano a halin yanzu, kuma yana daga cikin dai abin nan manya masu riƙe da sarauta a Kano.
To ai ina gani ma
shi yana daga cikin ma'aikata na wannan kamfani a wancan lokaci. Don haka yana daga cikin waɗanda suka amfana da wannan fasaha a wancan lokaci, kamar yadda ya larabta mai shekarun baya.
Ban katse maka hanzari ba, na ga an yi fassare-fassare na waɗansu kalmomi wanda musamman ma yadda kake mana amfani da su, kamar su dandatsa, su hanyoyin sadarwa na zamani, yan kaza yan kaza ɗin nan da kai kake magana. Shin an samu wasu ne waɗanda suka yi ƙoƙarin fassara mana waɗannan abubuwan hakan nan?
Eh to akwai wasu daga cikin masana waɗanda na sani gaskiya, ba su wuce mutum biyu ba, waɗanda gaskiya su zan iya cewa suka karantar da ni. Su suka jibici galibin abubuwan da nake a halin yanzu. Mutum na farko shine Farfesa Abdalla Uba Adamu, wanda ke Jami'ar Bayero, yana tsangayar ilimi, ma'ana abin nan college of, yana ɓangaren Department of Education, ko in ce yanzu shine mai director na MIS, Management Information System na Bayero University. Ya yi rubuce-rubuce a taƙaice kan abubuwan da suka shafi fasahar intanet da wayannan kalmomi, kuma na amfana matuƙa da su, kuma har yau idan ƙadiyoyi suka taso na kan kira shi. Duk da yake idan mun haɗu yakan ce yanzu kusan ya bar mu fagen gaba ɗaya yanzu duk abubuwa, to kuma ba komai ya kawo tasirin yaɗawar ba sai dai rubutu a jarida da nake da sauransu.
Ba shakka, dan na san kana ba ka ba da gudunmuwa mai dama wajen fassara
sai kuma yawa. So akwai littafi da na rubuta Kan fasahar intanet, sunan littafin kenan, Fasahar Intanet a Sauwaƙe, amma ba a buga littafin ba har yanzu.
Kai da kanka ma?
Eh, shafinsa 100 da kusan 76, kuma a ƙarshen littafin na kawo kalmomi sama da kusan 100, kusan 200 na Turanci masu alaƙa da intanet, na fassara su da Hausa.
Kamus kawai.
Eh, saboda yau wato yar gajeriyar kamus haka.
Eh, to da yake za mu shiga shekara, mun dai gama kenan a shekara ta 1997, ina gani watakila akwai ci gaba.
Na'am. sosai Eh, akwai ci gaba sosai.
To amma ga hali yana neman lokaci yana mana halinsa, kuma ga muna da masu kallon mu a nan Studio na Sunna TV.
To ba komai, Na'am.
Ina gani yanzu sai mu matsa kusa da Malam Umar Shehu Zaria, wanda zai taɓa mana wasu 'yan tambayoyi mu samu mu ansa kafin lokaci. Amma Malam Umar, bismillah.
Alhamdulillahi, kamar yadda masu iya ganinmu da sauraronmu a lokaci guda sukan shaida da yanayin 'yan uwa da ake tare da su a wannan zaure. To bisa al'ada wannan shiri, a wannan mako ma muna da masu tambaya mutum biyu ne wanda za mu ba su dama a yanayin lokacin da muka samu. Akwai Kamal Uthman da kuma Ahmad Mu'az, wanda za mu fara da shi Kamal Uthman da a matsayin mai tambayanmu na farko insha Allah kafin amsa tambayoyi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Kamaluddin Usman. Tambaya dan ina so in tambaya guda biyu. Tambaya na farko shine da shi an yi bayani akan MMS da kuma shi infrared.
Na'am.
To a cikinsu su biyun wanne ne ya fi tura saƙo mai girma, saƙo mai nauyi kai? Sannan kuma tambaya na gaba shine an yi bayani akan in kana so ka kira, kafin kiran ya shiga wayan wanda kake so ka kira, sai ya je wato ainihin can ofis ɗin layin da yake da amfani da shi.
Cibiyoyin sadarwa, na'am.
To yawa, to tambaya na a nan shine yawan nisan wanda tazaran da ke tsakaninka da wanda kake so ka kira shine yawan daɗewan da zai yi kafin abin nan Na
Saƙon ya kai can.
Na'am. Okay.
ko kyan sabis ɗin wurin da yake shine abin nan ɗin daɗewan da zai yi kafin ya shiga.
Yanayi. Na'am.
Wannan shi.
Na fahimta. Na'am. Tambaya ta biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Sunana Ahmed Mu'azu kenan.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tambaya da zan yi, an bayanin da ya gabata mallam ya ce akwai Bluetooth a mota, akwai a glass, akwai a oven. To ina so in san me amfanin da ake sa Bluetooth ake yin shi a glass, a agogo, a oven, har a mota.
Na'am.
Shikenan.
To, insha Allah. To,
To ina ga wani tambayoyin ma wasu sun ɗan yi kama da wasu nake gani kama a musamman ma tambayoyin ina gani. To malam, kafin mu je ga tambayoyin da muka wannan, muna da kwantan tambayoyi wanda muka samu, ɗaya daga wajen Hafsa da ta magana akan Bluetooth da sauransu, ɗaya kuma daga wajen Habiba da ta magana akan saƙon MMS ko. Ina gani mun ce za mu bari sai wannan makon in Allah ya idan mun zo, in malam yana da abin nan ko ya fara mana daga su.
Tambayar Malama Hafsat Adam da take tambaya akan fasahar Bluetooth a mota da gilashin ido da sauransu, akwai kamanceceniya tsakanin wannan tambayar ta Malam Ahmad Mu'az. Zan yi amfani da wannan dama sai in amsa su lokaci guda. Na yi bayani a baya, na ce bayan fasaha da kirkire-kirkire da kuma imkaniya, ma'ana ƙudura irin ta ƙwaƙwalwa da ƙirƙiro da ƙoƙarin gano hanyoyin da al'umma za ta fa'idantu da tsari na sadarwa, akwai kuma nau'i na ƙoƙarin jin daɗi wanda yake ɗabi'a ce ta kowace ɗan adam, na kowane ɗan adam, ya ga cewa ya ji daɗi sanadiyar ko kuma ya amfani da ilimin da yake da shi wurin samar da abubuwan da za su sauwaƙe masa mu'amala a rayuwa.
Ɗan adam.
So wannan na daga cikin abin da yasa suka ƙirƙiri wa'annan fasahohi. Fasaha ta Bluetooth a cikin mota akan yi amfani da ita wurin jin waƙe, kamar da su galibi dama waƙoƙi za ka samu a cikin wayar salula ko a jikin kwamfuta ko a ko ina dai suna ɗauke da waƙoƙi da dama waɗanda suke amfani da su, waɗanda suke ƙoƙari su saurara. Da haka wannan ke sa samun a mota, tunda akwai dokoki da suke da shi a ƙasashensu na hana amfani da wayar salula a sanda kake tuƙi, kuma hukuma na lura da irin wannan dokoki. To za ka samu idan suka shiga mota sai su yi ƙoƙari su kunna Bluetooth ɗin da ke ciki, su kunna wanda ke abin nan ɗinsu, sai su buga ainihin wannan sauti da ke wannan files na sauti da suke da shi su saurara, suna amfani da speaker na ainihin mota. An gane, a maimakon speaker na ainihin wayar salula, ta amfani da me? Ta amfani da Bluetooth. Haka kuma gilashi, akwai wanda kamfanin Google ya bullo da shi mai suna Google Glass.
To.
Gilashi ne wanda ke ɗauke da Bluetooth, shi ma yana ɗauke da hatta fasahar intanet yana ɗauke da shi, Wanda zaka iya sarrafawa. Kamar yadda ne bayani, abubuwa ne waɗanda idan ba an gani ba, in ba an gan su ba, sai a ji sunayen ko kuma yanayin abin ya sha bamban. To amma idan ka gani, zaka tabbatar cewa eh, lallai abu kaza zai iya yiwuwa. To akwai su, su ma wannan duk manufar ba ta wuce irin wannan manufar, ma'ana sauwaƙe hanyar mu'amala da Bluetooth da sauwaƙe hanyar mu'amala da wayar salula ta hanyar jin waƙa ba daga wayar directly kai tsaye ba, sai dai ta wannan alar da ake ɗamfare da ita a kunne ko na'urar da ake ɗamfare da ita a kunne.
Kai tsaye ba.
Kamar yadda muka sani, akwai headphone shi ma mai Bluetooth wanda zaka sa kawai, shi wireless ne ma wannan, bai da waya.
Eh, bai da waya, sai dai ka gan shi a ɗan liƙe hakan nan a kunne.
Yawa, zaka maƙala shi yawa, zaka maƙala shi, ka haɗa alaƙa tsakanin shi da ainihin kwamfutar ka ko kuma ainihin wayar salular ka, ka saurari abin da ke ciki na waƙe. Wannan da galibi su ne manufar da ke sa a samu irin wannan. Sannan kuma alaƙar da ke tsakanin wato multimedia service, message service, ma'ana MMS, da kuma infrared, ko kusa ba a haɗa su, ma'ana wurin abin da ya shafi mizanin aikawa da saƙo. Infrared, kamar yadda bayani ya gabata, zai wahala ka iya aikawa da saƙon da mizanin sa ya kai 10 megabyte ta hanyar infrared. Amma ta hanyar MMS, ma'ana abin nan multimedia message, zaka iya aikawa da hoto ko bidiyo ko wani abin da ya shafi sauti. Su ne multimedia dama, ba text ba. Text shi ne rubutu kenan. To wannan zaka iya aikawa da su ta wancan hanya ba tare da wata matsala ba. Abin da zai iya sa a samu tazara na lokaci shine su saƙonni na hotuna da bidiyo da kuma hotuna su ne abin da ya kira still image kenan, daskararren hoto kenan. Akwai hoto mai motsi. Hoto mai motsi shine bidiyo ko bidiyo ko animations. Sannan bayan nan akwai kuma ainihin sauti. Sauti kaga ya sha bamban da text, ma'ana da ainihin abin nan bayanai wanda yake tsagwaras. To wayannan nau'ukan bayanai guda uku ana iya aikawa da su ta hanyar MMS. Za su tafi. Abin da ke tabbatar da saurin zuwansu shine gajartan mizanin su. Idan mizanin na da yawa, za su tafi, amma za su ɗau lokaci, saboda ana yayyanka saƙonnin ne daki daki, datsi datsi datsi, ana tura su ɗaya bayan ɗaya. Idan suka fita daga cikin wayarka suka je ainihin cibiyar sadarwa na kamfanin wayarka, shi kuma cibiyar sadarwa na kamfanin wayarka ya turawa wanda ka tura masa, yadda suka bar cikin wayarka datsi datsi, ana kiransu packet a ilimi na sadarwa kenan.
Haka Sadarwa.
Yawa, ba packet irin na kwali ba.
Na gane.
To packet packet ake kiransu. To wanda yadda suka bar wayarka a packet packet, haka za su je kuma cikin wayarsa shi ma a packet packet packet. Bayan sun gama zuwa, sai su yi assembling kansu, ma'ana sai su cure wuri guda su zama bayanai, sai kuma wayarsa sai ta sanar da shi cewa ka samu sako mai nau'i kaza, sai ya buɗe ya karanta. To don haka infrared babu yadda za a yi, babu alaka tsakaninsu. Infrared kana buƙatar ka haɗa waya da waya don aikawa yanzu. Sannan mizanin bayanin ba lalai ya zama mai yawa ba. Amma shi MMS, ko mutum a Maiduguri yake, ko a Nigeria yake, ko a wace ƙasa yake, in dai ka yi amfani da ainihin number wayarsa, ka yi amfani da code na ƙasar da yake ka sa kafin number wayarsa, zai tafi lafiya lau, muddin wayarsa za ta iya ɗaukan saƙonni masu ɗauke da abin nan hoto ko wani abu, saboda ba kowace waya ce ke da ainihin MMS ba.
Na gane.
An gane ai. Wayoyin, akwai wayoyi waɗanda suke black and white ne, ma'ana fuskan su fari ne kawai da baƙin rubutu.
Fari ne kawai.
Su wannan ana kira su monochrome.
Ba su da kala waɗannan.
Eh, ba su da kala. Su ake kira monochrome. Su wayannan galibi yanzu an daina kera irin su. To irin wannan galibi su ma suna da MMS, amma ba kowane irin hoto za su iya aikawa da shi ba galibi. Allahumma sai dai irin hotuna na fulawa wanda ke jiki, wanda zaka iya tura ma wani abokinka ko wata yar uwa ko matarka ko wani abu makamancin wannan. Amma su ko waɗanda suke masu kala yanzu, su ne da su aka yi aikawa da sakonnin nau'uka uku: ko hoto mai motsi, ko daskararre, ko kuma sauti, ya kuma je iya gwargwadon mizaninsa, iya gwargwadon yadda zai isa.
Da sai ana ganin kamar misali nan na'urorin da za su iya tura waɗannan hotunan kamar ba su yalwata ba a nan ƙasa. Ashe mutane ne ba su sani.
A mutane ne ba su iya amfani da su ba gaskiya. Kuma su da yake gaskiya galibi mu a nan Najeriya akwai matsala wurin abin da ya shafi alaka tsakanin kamfanin sadarwa da kamfanin sadarwa. Yanzu ga kamar saƙon text, kai mai layin MTN zaka iya turawa mai layin Zain yanzu yanzu, yana zaune a nan ya samu. Amma in dai MMS ne, har yanzu nan, in dai ba cikin wannan shekara ba, wallahu alam, ban san wata ka'ida gamammiya tsakanin kamfanin MTN da Zain, ko kamfanin MTN da Etisalat, ko kamfanin MTN da wasu, tsakaninsu babu yarjejeniya na karɓan saƙonni na hotuna ko na bidiyo ko na sauti ta hanyar MMS tsakaninsu ba. Abin da nake nufi da wannan ko shine, a yanzu idan zaka tura, sai dai ka tura ma wanda ke da layin kamfaninka. Mai MTN ka tura mai MTN, mai Airtel ya tura wa mai Airtel, afuwan, a bayana ta cewa Zain, Airtel, sannan mai Etisalat ya tura wa mai Etisalat. Abu yadda tsarin yake kenan, ina ganin har yanzu haka yake. Amma zai wahala kaga an turo maka saƙon multimedia message da wani layi daban.
daga
Zai wahala, sai dai layin kamfanin ka misali.
Layinka.
To wannan daga cikin kusur da aka samu, wanda kuma ina ganin har yanzu nan ba su daidaita akai ba.
Ba su daidaita.
Kuma duk sako ɗaya kamar na MTN, na san idan ka tura sako guda, to a matsayin ₦60 ne.
To.
Sakon abin nan text kuma shi wannan ₦4 ne.
₦4.
Ko daga kowane kamfani zaka tura A sosai, saboda mizani ya sha baya kuma nau'i da yanayin su.
Tsere akwai tazara. Ya sha bamban. Ba shakka.
So wannan kenan. Sai tambayar Malama Habiba da take tambaya akan yiwuwar aikawa da sakonnin text daga inda kake, ko ce daga Najeriya zuwa wata ƙasa. Wannan abu ne mai yiwuwa, ba wani abu ne wanda ke mai wahala. Kamar yadda ne bayani, abin da kake buƙata kafin ka isa zuwa ga wayar mutum da ke wani wuri ko wata ƙasa shine ka samu cikakken lambar wayarsa.
To.
Idan a Najeriya yake, baka bukatan ka sa codes. An gane ai. Duk da yake wayoyin salula na zamani yanzu suna ɗauke da abin da ake kira IDD. IDD ko shine International Dialing, ya salam, na mance ɗayan kalmar. Ma'ana kalma ƙa'idodi ne da ke ɗauke da, ko in ce ƙa'ida ce wacce ke taimakawa wurin aiwatar da sadarwa tsakanin wata ƙasa zuwa wata ƙasa. To shi yasa yanzu idan zaka tura wa mutum sako, ko da ƙasa ɗaya kuke, yanzu idan wani tura maka saƙon text yanzu a wayata, za ka ga saƙon ya zo ɗauke da namba na. Idan baka da namba ta, to za ka ga farkon nambobi na, za ka ga cikakken namba ne na international code, ma'ana +234, sai ga namban waya. Gashi kuma a Najeriya ne.
Eh, ƙwarai da gaske. A Najeriya ne.
Saboda mai wayoyin salula na zamani suna da abin da ake kira IDD, wanda a da idan babu IDD dole sai ka yi amfani da wannan 234 ɗin nan.
To.
To yanzu idan yanzu kaga ka sa 234 plus 234, to zaka tura ma wani ne zai turo maka daga wata ƙasa.
Eh, za a sa gicciye 234
Ko kuma idan zaka tura ma wani wanda ke ƙasar Ingila, zaka sa plus 447, yawa, alamar tarawa, yawa, alamar hadawa.
Alamar tarawa. Tarawa.
So zaka sa, sannan sai ka sa 447, daga nan sai ka sa, idan ƙasar Saudiya ce zaka sa 766 da dai sauransu. So wannan su ake kira abin nan international dialing code. To wayannan in dai wanda zaka tura masa saƙon a wata ƙasa yake, to sai ka sa wayannan codes din na ƙasar, sannan sai ka sa lamban shi, saboda sai saƙon ya tashi daga nan ƙasar an cilla shi zuwa wannan ƙasar, kamfanin sadarwar da ke ɗauke da lambar wayarsa sai ta karɓi saƙon, sannan sai ta duba cikin ainihin rumbun bayananta, wa yake da lamba kaza, sai a ce wani ne, a ina yake, a wuri kaza, sai a cilla masa.
Sai a cilla masa.
To kaga idan ka tura wa mutum sako yana ƙasar Saudiya, ka ɗauki lambobinsa ƙwaya takwas ko ƙwaya tara ɗin nan, kawai baka sa 776 766 ba misali, to kaga babu saƙon ma ba zai fita Najeriya ba, zai tsaya a cikin wayarka, ba ma zai fita daga cikin wayarka ya je wani wuri ba.
Ba zai tafi ba. To.
Wannan shi ne abin da ke faruwa, amma in ba haka ba eh, ana aikawa.
Dama can a tsare yake.
Idan ka bar Najeriya, duk waɗanda suke ƙasar Saudiya za ka iya tura masa saƙon text, su ma za su iya turo maka, amma da sharaɗin kai amfani da ainihin code na ƙasar Saudiya da kuma lamban wayar wannan. Amma in a cikin gida Najeriya ne, lamban waya kaɗai za ka yi amfani da ita, baka buƙatan sai ka sa codes.
To. Na fahimta.
Wayannan su ne abubuwan da kawai za a kiyaye, wallahu a'lam, insha Allah. Sai kuma tambaya ta biyu da Kamaluddin yayi, inda yake cewa tazarar da ke tsakani na aikawa da saƙonni ko shi yake sa saƙo ya kai da wuri, ko kuwa dai a'a yanayin sadarwa. A'a, abin da ke taimakawa saƙo ya je shine yanayin sadarwa.
To.
Idan akwai ingantaccen yanayin sadarwa, ma'anar yanayin sadarwa shine network wanda muke cewa ko yawa, in dai akwai ingantaccen yanayin sadarwa a nan, za ka iya tura saƙo daga nan ya je ƙasar China cikin saƙon 2, cikin daƙiƙa 2 ko daƙiƙa 3.
Har China.
Sosai, ya je nan take. Idan babu yanayin sadarwa mai kyau, muna zaune a nan son tura maka sako ya ta pending, ya tsaya yana ta jiran a bashi hanya ya wuce, kusan awa 2 ko awa 3 bai je ba. So abin da ke tabbatarwa kenan, ba wai tazara ba. Wato a babi, kamar yadda na gaya mana, a babin tsarin sadarwa ta zamani, ma'ana information communication technologies, babu wani abin da ake kira wai nesa. Sam, babu abin da ake kira nesa. Nesa a can, ko in ce a wannan tsari ana kiransa nan. Babu wani abin da ake kira nesa sai nan, ma'ana there is not there except here. Babu can sai nan.
Ma'ana nan ɗin kawai aka sani.
Nan ne kawai. Duk wanda ke China yanzu sai ka kira shi yanzu nan, yanzu da wannan wayar yanzu ina iya kira wanda ke ƙasar Saudiya in ce ya tsaya ya riƙe, in kira wanda ke China ya riƙe, in kira wanda ke Ukraine ya riƙe, in kira wanda ke Sokoto, wanda ke Ina, gaba ɗaya in kira su a nan. Ina magana kowanne yana ji abin da nake faɗa, kowannen su zai yi magana, kowanne yana ji gaba ɗaya, video conferencing ko teleconferencing a cikin wayar nan, sai mu gama magana gaba ɗaya, sai mu yi taron mu na kusan awa 1 ko awa 2 inda akwai credit a ciki, babu matsala.
Dunkula duniyan dai kenan ne. An dunkula duniyan dai kenan misali.
Shikenan. So there is no there except here. Sannan kuma babu abin da ake kira baya.
To.
Abin da nake nufi da baya shine sai yanzu a babin ilimi, duk abin da aka yi shekara 1000 da ya wuce, yanzu yanzu kana iya ganin shi vividly. In a bidiyo ne za ga yana faruwa gashi nan waƙe, in a sauti ne za ka ji sautin gashi nan, sai ka ji gaba ɗaya yanzu kamar ma yanzu ake gabatar da abu. Sannan haka idan a rubuce ne kana karantawa, iya gwargwadon ƙwarewar mai rubutun, iya gwargwadon yadda zaka ji ka tsubu da irin abubuwan da suka faru wancan lokaci. So duk ba me ya jawo wannan?
Saboda yadda tsarin sadarwa ke faruwa, ma'ana ya wuce hankali.
Ci gaba.
Na yi bayani a baya, na ce sakonnin text a duk yini a duniya akan aika sakonnin text akalla biliyan 12 A kowane rana guda a duniya yanzu sakonnin text biliyan 12, tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin gari da gari, tsakanin lardi da lardi da sauransu.
A rana.
So wannan shine. So wayannan su ne tambayoyin muke da su a halin yanzu, ina ganin.
Tambayoyin da muka samu To shikenan, jama'a masu kallon mu, nan za mu dakata da wannan shiri. A madadin Malam Baban Sadiq, ni Abu Manar da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حد جزيل الأجر في الدنيا، جزيل الأجر في الدنيا. أتدري من يجيب العبد أبدى السوء
All across ocean and